Kai wasu war gurbi ne waɗanda suka kira kansu 'yanci rani, su ne suka gada bancin sun je sun ciyo rani su dawo gida. Alhamdulillah, tunda sun zo sun samu biyan buƙatar su, to sun kuma dawo gidansu su yi abin da suka yi mana. Don haka mu ba abin da za mu ce illa mu ce Allah ka take gona.
PDP jam'iyyata, ban so a zukata, mutanen Najeriya ku taso mu riƙe ta.
Jama'a masu sauraro, Assalamu alaikum, barka da wannan lokaci, sannan mu da sake kasancewa da gidan rediyon tarayya na Equity FM birnin Kebbi da ke watsa shirye-shirye a kan mita 300.5. Ga shiri na musamman za mu gabatar muku tare da Alhaji Alu Manaja Jega, jigo a jam'iyyar PDP a jihar Kebbi da ma ƙasa baki ɗaya. Za mu yi kware-kware tattaunawa tare da shi kan abin da ya shafi zargi na canjin sheƙa na wasu daga cikin jagororin jam'iyyar PDP a nan jihar Kebbi. Alhaji Alu Manaja, ga ka Equity FM.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar da ka faɗa, suna Aliyu Abdullahi Manaja Jega, ɗan jam'iyyar PDP a Jega Local Government da jiha insha Allah. Kamar da ka faɗa, abubuwa raɗaɗi da so muna cewa mutanen wani ɓangare suna yunkurin koma jam'iyyar APC mai mulki a jihar Kebbi, wanda yake muna samun kiran daga ko ina cikin jihar nan, ya lamarin yake. Lamari dai bai shafi mu yan PDP da ainihi. Kai wasu war gurbi ne waɗanda suka kira kansu 'yanci rani, su ne suka gada bancin sun je sun ciyo rani su dawo gida. Alhamdulillah, tunda sun zo sun samu biyan buƙatar su, to sun kuma dawo gidansu su yi abin da suka yi mana. Don haka mu ba abin da za mu ce illa mu ce Allah ka take gona. A matsayin ɗan jam'iyyar PDP, ina kira ga magoya bamu hankalinsu ya kwanta, muna nan cikin jam'iyyar PDP, ba gudu ba ja da baya. Sannan wanda ya ganin abin da ya daidai na yi, to mun bar shi ga Allah. Shi Allah shi zai muna alƙalanci. Irin ɗaune da muka yi da su, mun sha wahala, mun yi duk abin da ya kamata mu yi musu. Baya ga haka, a kan sanadiyar su zama wasu abubuwa daga cikin gwamnati, akwai wanda sun rasa makamansu na gwamnati, wasu sun rasa raunansu, wasu sun koma ma ba su da komai yanzu. Da masu arziki ne, amma saboda biyar su da aka yi sun samu da cikin fitina kuma sun fice. Amma alhamdulillah, mu ga Allah muka dogara. Kuma duk wanda ya ganin cewa ai mulki ba Allah ke ba da ba, akwai gaba insha Allah. Duk abin da aka musu ai musu. Mutumin da aka koro daga wata jam'iyya a sace, muka tarbe su hannu biyu kuma muka musu duk abin da ya kamata musu, su kara mu da wannan mutum musu ga Allah gaskiya.
To amma Alu Manaja, ka ce alaraka taki gona, anya kuwa jam'iyyar ka ta samu ragi na wasu mambobi har da jigajigai, amma ka nuna cewar ko a jikinka saboda akwai gaba?
Akwai ragin da ke alheri a gurinka. Idan mutum ya zo wanda ka ganin kana masa fata alheri ko kuma kana sa tsammanin ya abin da ya kamata, dama muna roƙon Allah duk abin da ya fi zama alheri Allah ka tabbatar da shi, kuma Allah tabbatar da shi. Ba mu jaya da wannan. In su suna ganin cewa abin da suka yi daidai ne, ai alheri garin mu, saboda zaman su cikin jam'iyya zai zama matsala a gurin mu. Don tun da Allah ya nuna muna su ne suka ganin ya kamata su bar jam'iyya, ba mu kore su ba, sai a bar su tafi inda su je. Ba kuma ba ne, ai ra'ayi ne, kowa yana dama ya canza jam'iyya. Amma inda illar take, duk mutumin da ya zo ya gwada hajarsa, ya zo cikin jam'iyya, aka taimaka masa ya kai ga ci, ya ce zai fita da jam'iyya, ni ban ganin laifin magoya baya don sun fita. Amma su masu riƙe da makamai wanda an ka zaɓa su ne fitina, don su sani duk wanda adda haƙƙi ya dangula musu ƙuri'a sun ci amanarsa. Saboda ai tsarin mulki abin da ya ce, in za ka bar jam'iyya, to mukamin nan da aka zaɓi ka fita ka sauka ka koma. Don haka ina ganin idan tabbat tabbas sun yanke hukuncin barin jam'iyya, su ajiye mukamansu a tun da PDP ta zaɓe su, su ajiye mukamansu su dawo a kuma sabon zaɓe, ko kuma mu ɗauki ƙudurin yi musu kadan insha Allah. Saboda akwai zalunci a cikin wannan harkar. Ba zai yi ba mutumin da ya ga ai da ya zo zaɓe PDP ya zaɓa, ɗan PDP ya zaɓa, a wayagar ɗan PDP ne ya dawo ya koma ta jam'iyya, ai cuta kenan. Don haka kamar da faɗa, ai akwai lokaci gaba kaɗan. Babu dalili za a ce mutum da ka bashi amana ya dawo tsakar rana ya cuce ka. Ba abin da za mu ce, mu dai mun san ba mu da ƙarfi, ba mu da iko, amma muna da Allah. Kuma Allah nan da ya ce in an zalunce ka zai isa maka, to mun basu insha Allah.
Idan muka yi la'akari da jawabin mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu ya yi wannan kware-kwaren taro, abin da aka mai da hankali shine 'Ya'yan jam'iyyar adawa ku taho a haɗa ƙarfi da ƙarfe, a haɗa kai domin a ciyar da jihar Kebbi gaba, maimakon a koma gefe a dinga adawa. Menene aibin haka?
Wato Malam Umar, wannan shiri ne aka yi. Wato abin da ke ciki, su jagororin da suka sami mai girma gona, wato akwai ma ban tausayi ga wasu, saboda kamar makaho na ya ja mai ido, ko kuma in ce ma jahil yana jan mai ilimi. Don akwai tashin hankali mutum da iliminsa da rufin asirinsa, a ce ai an waye gari ɗai, a ce a ƙarfe 12 dare an kira ka, an ce a haɗu gidan wane, ka ɗauka ka arziki ce. Daga gidan wane na an ɗauka an yi gamme house. Daga nan wasu gaji abin da ke faruwa, wani bai san me za a yi ba saboda rashin sanin ciwon kai. Su ma jagoran nasu ba su abin da suke ba saboda zaluncin ya riga ya musu yawa. Dai a yi bayyana abin da suke faɗa, har sun yanke hukunci sun ce kai ta yan madu sun dawo dawa za a yi, adawa ta mutu. To wallahi adawa yanzu take, ba mu tsoron kowa sai Allah.
Alu Manaja ba zai koma jam'iyyar APC ba?
Ai inda ta yi abin a zo a gani na kuma APC wallahi.
To yanzu wannan jagororinku da mabiyansu, menene illa koma jam'iyyar APC a jihar Kebbi? Magana ce ta haɗa kai a ciyar da jiha gaba.
Ale ba magana ba. To alhamdulillahi, ni ina son ci gaban jihata da Jega Local Government inda nake na fito. In ka diba, ai tsarin yana da wahala. In ma mutum zai koma sai ga me aka yi masa. Dan kasuwa nake, manomi nake. A Jega Local Government ɗaya, in ka diba irin gudunmuwar da ke ba jihar ga economically, ma'ana tattalin arzikin jiha yana bunƙasa, ba zai bunƙasa fita da mutanen Jega, saboda in ka diba irin kasuwancin da ake da noma yana da yawa. Zai ga mutanen da wannan local government sun local government suna shigowa Jega don su inganta kasuwanci, su samu abu wanda ke so rage dogaro ga gwamnati. Amma ka gaya mini, Malam Umar, a jihar Kebbi nan kuɗaɗen da ake kawo daga federal government ana kawo jiha, ai duk ɗan jiha kowa na da wani kaso ciki wanda ya kamata a diba su ya duba da irin abubuwan da suke na wahala da kuma irin sun mara ma gwamnati baya ta kai gaci. To don haka irin Jega Local Government, na tabbatar a ƙididdiga federal government ta sako ma jihar Kebbi kuɗi kusan biliyan 300. To amma da zaka zagaya local government ɗin Jega gaba ki ɗaya kaf, babu inda za ka ga an yi wani project ƙwaya ɗaya da kai miliyan 100, 100 million naira project babu shi. Ko a ce islamiyya ce, ko makarantar primary school, ko a ce ga wani gini ko aiki wanda physical ne an ganci ban gaji ba, ko a je an je asibiti an taimaka marasa, babu shi. 100 million out of 300 billion naira duk wata ana karɓa. Kai ba ma shi ba, kada ma a muna aiki ga baki ɗaya da kuɗin jiha, a kuɗin local government ɗinmu a kawo muna a muna aiki da su, da sai ka mamaki. Yanzu ciyamomin local government da aka zaɓa boyo suke yi, ba mu iya fitowa balle hayya yin lura da mutane ba za su iya ba. Duk da an samu dama federal government an je Supreme Court ta ruling a ba su kuɗaɗen su ba, har babu, har yanzu babu, saboda ana tsoron gwamnoni. Duk abin da mutum yi Allah na kallon sa. Mu dai wannan tafiya da na cewa illolin da a cikin tafiya ta APC zai ƙara dagula lamuran sassan Najeriya gaba ki ɗaya. In har talaka yana kallo yana ji halin da ake ciki, a ce wai jam'iyyar gama ya kawo musu fitina, duk inda ka je matsala ya gani wani ba ka gani shi. In ka ga wuya insha Allah a kuɗin nan insha Allah muna
To watakil kai matsaloli kawai ka gani, ka yi bincike su waɗannan da suka yanke shawarar koma jam'iyyar APC ko sun gamsu da yadda salon gwamnatin jihar Kebbi ke tafiya, idan kai la'akari da manyan ayyuka da ake iya gani a ƙasar ILN da abubuwa na ci gaba, misali an ba da taki kyauta, akwai rabon abinci da dai abubuwa ayyuka ga sunan manya-manya da gwamnatin jihar Kebbi ta yi.
Wannan tsarin haka an kawo kwangila ce, wallahi kwangila ce, kuma lokaci na za mu fayyace mu talakawa su abin da ke ciki. Jagoran da ka ɗaukar rigimar ga su je APC, ai sun so su kullo daga sama. Shugaban ƙasa ce shi ba zai karɓe su dawo nan ƙasa, shi kuma girma gona ya riƙe wuta. Ka fahimce ni ko? Sun san halin waye ƙaura, sun san halin ƙaura ya ko misali. To an dawo nan grassroots su dawo su shiga jam'iyyar APC inda kowa ke shiga, amma kwangila ce aka ba su kuma ita ta suka yi wannan abun. Ka lura jagoran su ba kowa ya zo ba, ai kalilan suka zo. Wannan jagoran suka zo su ne suka dinga yi dodon bango. Duk kamfen ɗin da mun kai da su muka yi, mun nemi jagoran su aiki, kuma alhamdulillah kwalata biya kuɗin saboda gurin su. Amma inda gizon ke saƙa za ka ga abin da zai biyo ba ba jima ba. Wannan kwangila da aka ba su, ni abin nake buƙata ma don Allah su taimaka ma waɗanda suka jawo suka ja ra'ayinsu, in ta ƙare su sallame su. Saboda ba zai yi ba a ce mutumin da kai amfani, saboda ina tabbatar ma mutanen da suka je taron nan da sun san amfanin da an kai da su aka ci nasara saboda biyan buƙatar su a sama, Wala ba za su zo ba. Sannan kuma ina tabbas zuwa gaba zan gaya maka halin da ake ciki da adadin kuɗin da aka ba su na contract don a yi wannan aikin. An jima ana yi ne, rashin samun nasara ne yasa ana ta ce a je gaba a dawo baya, kuma har yanzu akwai damuwa ciki, saboda ina tabbatar ma wanda sun je gidan gwamnati kashi 60 sun bijire. Sauran ƙarin bayani zan gama shi nan gaba kaɗan.
Idan ta tabbata, wani mataki za ku ɗauka?
Ba mu ta mataki guda, mu masu ga Allah. Duk wanda ka ga ya zama wani abu a PDP zaɓaɓɓe da sanatar ɗan majalisa, ai da ba zan mu yi rawa bai zama ɗan majalisa tarayya ba ko sanata sai da ya bi ta jam'iyya, muka sa halemai, muka yadda, muka ce mun bashi amana kuma ya riƙa amana. Wallahi da zan iya maka bayani abin da ke faruwa wanda bai kamata faɗa a nan gidan rediyo ba, sai ka mamaki. Duk wanda ka ga ya koma jam'iyyar APC zaɓaɓɓe, wallahi bai ko samu zama lahiya ƙari.
Saboda me?
Saboda amana. Ai ita girma amana haɗari ne da shi. Duk cikinsu babu wanda ba mu zuwa shi amana amana ba. Wani mun su cikin jirgin sama muna tashi, akwai shi jagoran su gaba gidi babba, muna cikin jirgin shi gashi ga Atiku Bagudu muke shi, za mu je Supreme Court akan case din shi. In ka ji abin da muka shiga mamaki, amma akwai mamaki wai da baka mamaki saboda mi dan adam haka dama ya gada butulci. Amma a sani fa wannan karon akwai matsala.
To idan akwai haske, wannan tafiya za ta haifar da alheri ga al'ummar jihar Kebbi fa. Manaja, me yana saurin yanke hukunci?
Wallahi in tana da haske ni zan ma bayani da kaina. Ai an ce juma'a mai kyau in ji Hausawa, laraba ai gani tun laraba gani ko to ni ban gani ba shi. Yanzu misali zan baka. Ai wannan gwamnati ta shekara kusan 2 take hari ko? To kuɗaɗen da suka samu sun fi na waccan previous government ta Atiku. Kuɗin da aka samu cikin shekara 2 sun fi na shekara 8 ɗin da aka yi. Don me aka yi? Akwai tashin hankali ciki ba. Babu wani abu a ce local government. Yanzu misali zan gaya maka. Adamu Aliero ya yi mulkin Kebbi. Babu local government da bai aiki ba. Sa'idu na samun ya yi aikin, ya yi gona, ya aika. Atiku shi ma ya taɓa wurare. Amma ina tabbatar ma wannan tafiya in ta tafi haka, wallahi gwanda kowa da wannan gwamnati. Ni ga nau ra'ayi saboda ina
Amma ana ganin kamar kayi hanzari, ba a ko shekara 2 ba, akwai ragowar shekara 2 da wani abu a wannan zangon mulki na farko. Ba ganin akwai isasshen lokaci da za a yi waje ga aiki da sauran ƙananan hukumomi?
Ai dai mu gani. Ni abin da buƙata mu gani a ƙasa. Ai yanzu an ka shekara 1 sai maganar siyasa. An yi shekara 2 da an ƙara shekara 1, ina maganar yin aiki? Ai sai maganar campaign. Don haka magana duk abin da za ka yi mutane, in ka je ga lokacin gamman campaign ka ce musu me? Ka je in wannan arewa wadda me sunan wannan logaman, ka je Banza ko me aka yi a ciki? A inda an ce an yi ɗauki wuraren da aka mata a yi musu saboda talakawa, a yi musu aiki da haƙƙin kuɗin su.
A minti 1 za mu karkara wannan tattaunawa, da me za ka rufe?
Ni abin da zan rufe, akwai tashin hankali ban mamaki idan talaka na Najeriya ko in ji talakan jaki hanzu ya gani an gano ba. Akwai mamaki in har talakan zai iya tunanin a ja shi da kasan raƙumi a kai shi inda bai son tafiya, a ƙaƙa masa abin da ba shi yake so a zuciyarsa ba. Saboda talaka ne ina kiran su su tashi. Duk wanda ka ga zama abu, ko shugaban ƙasa ko gwamna ko sanata ko House of Reps ko kuma wani mutum wanda a jigo zaɓaɓɓe, talakawa da zuba za su yi rawa. To amma in talaka zai iya gane cewa shi da shi da ba za a to ya tsara wanda zai shugabancin shi. In ka ce ba ka son wane, ka tabbatar da ka kare shi a rumfar zaɓe. In ya maka abu ka kyauta masa, in baka ma shikenan. Ai ko kauran yara lokaci ai da zai iya gyara in ya gyara. Kada kai mamaki in ya gyara gaba ga kowa ya zo ya bi shi in ya gyara. Amma ina kira a waɗanda an zagaye da shi, to zan gaya masa gaskiya. Kuma na tabbatar da wannan abu da ya yi, an matsuwa sun kai ba su je gurin gwamna ba. Na sani matsuwa sai sun tai sun kai kansu, ba da shi ma da su ba, sai sun kai kansu saboda annoba ce ai. Don haka ni yana kiran ga su masu ilimin da aka gare mu a jihar Kebbi wanda sun ga suka ya kamata su san abin da suke yi. Bai kamata a ce jahilai suna jan su ba tare da suna su ba. Akwai haɗari ciki.
Da fatan an ji daɗin kasancewa da wannan tattaunawa daga gidan rediyon tarayya na Equity FM Birnin Kebbi tare da Alhaji Alu Manaja Jega, jigo a jam'iyyar PDP a jihar Kebbi da ma ƙasa baki ɗaya. Da fatan an ji daɗin kasancewa tare da mu, sai wani lokaci. Umar Kofar na ya sake cewa a wani lafiya.
PDP.